Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 62. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabin mu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 61. Littafin da gabata mun dakata ne daidai inda wani irin lugudin bugu kirjinta da matsananciyar ƙarfi a tsorace ta kalli mama. A'a wallahi mama, bana da komai. Kin ga samu natsuwa. Wani abu ya taɓa shiga tsakaninki da baba ne? Ta sake girgiza mata kai. Ki buɗe baki ki mini magana mana. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Wallahi a'a mama. Haba mama, kamar wata wawiya. Ina ji fa ina gani abin da Hajiya Inna take miki a cikin gidan nan. Dan me zan aikata wani abu wanda ma na san ma zai saka ki a cikin wahala? Shiru mama tai, bata yi magana ba. Allah ki yarda da ni, wallahi babu abun da ya taɓa shiga tsakaninmu. Ni ba wai ma ina yaƙi da sunna ba ne. A'a, ina jin tsoron fitinar tsohuwar nan ne. Duk da Allah shine abun tsoro. Kar ki damu mama. Allah babu komai, bani da komai. Nan nauyin ajiyar zuciya mama ta sauke. Ba zan hana ku ba tunda dai ba haramun ba ne. Kai mama, wallahi babu wannan a tsakaninmu. Mu je mu yi aiki. Idan za ki aike kasuwa, ki sa a zo min da mangoro. Tana tafiya ta gama faɗa. Tana tafiya ta faɗa kicin, mama ta bi ta da kallo na mamaki. Ummita, yanayinki ya nuna kina da ɗauke da ciki. Idan kin ci abinci sai ki amai in kin ci abinci. Idan kin ce wannan sai ki ce wancan. Ga yawan bacci da azabar cin abinci. Duk abin da ba kya ci a da yanzu shi kike ci. Ta ya za a yi yarda cewa baki da ciki? Ta yadda ta rantse miki, ta yadda ta rantse miki mana. Ai ta san muhimmancin rantsuwa. Kuma ma ta ya ma baba zai yi mata ciki a gidan nan? Kicin ɗinta kawai ta shiga, ta biyo ta. Wannan zuciyanta ne ya bata wannan amsa a yayin da take mawa kanta da kanta wannan tambayar. A haka rayuwarsu ya ci gaba da tafiya. Duk sati Suhaimai take zuwa gidan gaishe su, wanda ma rabin yini tana yin sa ne a ɓangaren Inna ko ta shiga ɓangaren su Ummita ba, ko ta shiga ma bata daɗewa a ɓangaren su Ummita bisa umarnin Hajiya Inna, kuma duk shigowar ta bata haɗuwa da Ummita har ta gama abin da za ta tafi ta ba sa haɗuwa. Shi ko Ma'aruf duk abin da take bata burge shi yanzu, gaba ɗaya hankalinsa baya gare ta, yana kan Ummita da cikin jikinta. Ya zuba wa sarautar Allah ido ne har sanda cikin jikin nata zai bayyana kan shi ya ga yaya Hajiya Innan za ta yi, za ta yadda Ummita ta tare a gidansa ko kuwa. Sannu a hankali cikin Ummita ke fitowa, kasancewar lokacin ya shiga wata na 5, kowa ya ganta ya ga mai ciki sak. A wata ranar Asabar ɗin ƙarshen wata Suhaima ta kawo ziyara, ta soma da ɓangaren mama, tana shiga Ummita na ƙarasa saukowa. A take gabansu ya haɗu ya faɗi jika ke ras. Ta yi sororo tana kallonta da mamakin ganinta. Ta yi saurin murza idanuwanta tana sake kallonta cike da mamaki saboda ganin abin da ta gani. Ummita ta kawar da idanuwanta a kanta ta soma tafiya zuwa dining area. Da sauri Suhaima ta ƙaraso gare ta ta sha gabanta. Ke, me wannan a jikinki kamar ciki? Ummita ta watsa mata katuwar harara. Uwar ciki ne ba ciki ba. Ta sake kura mata ido. Ta yaya ma ga ciki ina ganin ki ƙaryata ne? Ina ganin kin soma shaye-shaye ko kuma ma haukan gado ya soma taɓa tunaninki ko? Shi yasa ma kika ga haka. Ina ga haukan gado ne ya fara taɓa ki. Dan Allah malama ki bani hanya na wuce. Ta yi magana tana bin gefenta da sauri Suhaima ɗin ta fice daga ɗakin. Ta nufi ɓangaren Inna, nan ta shiga labarta mata abun da ta gani. Ke Suhaima, ba dai ciki ba, cikin lafiya? Kar kishi ya rufe miki ido fa, ki fara kallo gane gane. Wallahi Inna ciki ne a jikin yarinyan, kuma ma na haihuwa. Bari ma na je na gano wa idanuwana. Idan kuwa ciki gare ta da gaske za ta ci bantan uwarta a gidan nan. Ta faɗi haka tana gyara ɗaurin zaninta ta fita, ta bar Suhaima da zulumi da faɗuwar gaba. Wayyo Allah na shiga uku. Allah ka sa cikin ba na Ma'aruf ba ne. Ta furta jikinta na rawa domin tana kallon ta ta kalli ciki. Kai tsaye faɗin mama Hajiya Inna ta shiga, ko sallama ba ta yi ba, ta soma kwala ma Ummi ta kira. Ke Ummita, kina ina? Fito nan munafukar Allah. Ummita da ta gama shiga kicin ta gyara tana ɗaura ruwan zafi kenan ta fito tana yatsa fuska. Lafiya kike min irin wannan kiran na mafarauta? Kiran uwarki da ubanki ne. Don uwarki. Da dangin uwarki da waɗanda can dangin uwarta take nake miki. Ta yi magana tana ƙura mata ido, wani irin razanannen ihu ta kurma.
Dan uwarki cikin waye a jikinki? Ashe da gaske ciki gare ki, makira, uban waye miki ciki? Kankace mai falon mama ya sauya da mutane, har mama da Hajiya Umma da Hajiya Saudat gabaki ɗaya sun zo falon. Ba za ki faɗa min cikin uban waye a jikinki ba, 'yar banza? Wato abun kunya za ki janyo wa mutane a gidan nan? Inna ta sake kurma ihu, wannan karon har injiniya da Abba sun shigo suka yi cirko-cirko suna mazurai. Wayyo Allah, na shiga uku. Duk irin tarbiyyar da Ibrahim ya baki, ki rasa ma abun da zaki saka masa da shi sai da wannan. Kin san Allah, ko ki faɗi uban da ya miki ya ɗirka miki wannan ciki, ko kuma ma yau ku bar min gidan ɗana ke da uwarki, bayan kin amshi takardar sakinki daga hannun jikana. Ita kuma wannan shashashar uwar taki ta amshi sakinta daga hannun ɗana. Daga yau bana son ganin ku a cikin ahalina, don wallahi ba zan zauna gida ɗaya da ku ba. Kai Ibrahim, ka saki mai rokoko na tsine maka albarka muddin bata faɗi wanda ya mata cikin nan ba. Gaba ɗaya jin hakan yasa Ummita ta ruɗe ta gigice, idanuwan da suka rufe don tuni hawaye ya balle a idanuwanta. Ta matsa kusa da Inna don ta san yadda abban ta ke gudun ɓacin ran Inna. Zai iya yi mata komai, ciki kuwa har da ma sakin mahaifiyarta. Ba ta jin tana sakin bakinta da jikinta suna rawa, ta ce, wallahi Inna bani da ciki, bani da komai, ta ina zan yi ciki? Ta uwarki da ubanki. Ta fisge hannuwanta da Ummita ta riƙe. Tana rantsewa da girman Allah Inna bata da ciki, idan kuma tabbas idan in dai shi ne to tabbas wanda ya mata shi bata ƙarasa gurin Hajiya in. Wallahi idan har ina da shi to ni ban san wanda ya mini shi ba, ban sani ba, ban san wanda ya mini ciki ba, kuma tabbas ni wallahi ban sani ba. Tana faɗan magana tamkar wacce ta zauce, ta ƙarasa tana tafiya wurin Hajiya Umma. Dan Allah Umma ki faɗa min, ki faɗa wa Inna, wallahi ki faɗa mata gaskiya, wallahi bani da ciki, kar ta sa Abba ya saki mama, gara ni ta sa ya Ma'aruf ya sake ni. Dukkanin ku za a saka kuma a yanzu. Ina ba zai yiwu ba, cikin shege a gidan nan wallahi ba zai yiwu ba, cikin shege a gidana ba zai yiwu ba. Gaba ɗaya mutanen da ke tsaye a falon hankalinsu ya yi matuƙar tashi, sannan fuskokinsu cike yake da matsananciyar mamakin furucin Hajiya Inna ga Ummita. Dan me Hajiya Inna za ta dinga irin waɗannan maganganu mai tattare da cin zarafi da tozarci a kanta? Ta ƴa mace da aurenta za ta dinga tuhumarta. Kallon Hajiya Inna suka ci gaba da yi, babu wanda ya magana a cikinsu gudun jaraba da bala'i. A gigice cikin tashin hankali ta ce, kai injiniya, kira min Ummu Salama a wayarka ka ce ta zo yanzu yanzu, ina son ganin ta. Injiniya ya kalle ta yana son yin magana, ta ɗaga masa hannuwa da sauri. Dakata, ban ce ka karanto min dogon turanci ba. Abun da na saka ka kawai shine za ka yi min, idan kuma ba za ka yi ba ne ka sanar da ni na sa wani ya kira min Salama. Take injiniya ya soma neman numban anti, kira ɗaya ta ɗauka ya isar mata da saƙon Hajiya Inna tare da katse kiran, ya tsaya rungume da hannuwansa ya zuba wa Hajiya Inna idanuwan shi, hankalinsa ya rabu kashi biyu. Ko cikakken minti 30 ba ɗauka ba sai ga anti ta ƙaraso gidan. Hankalinta a tashi ta ce, me ya faru na ganku haka duk kun yi cirko cirko? Babu wanda ya buɗe baki ya ce uffan sai Hajiya Inna. Ina fa lafiya Salama, wannan yar iskan yarinya ce take ɗauke da ciki. Abun da ya bani mamaki shine a ina ta samo ciki, ita da ba tarewa ta a gidan mijinta ba. Ga ta nan ta tsaya a gefen mutane da idanuwanta kamar na agolar Nufawa. Ta gaya miki uban da ya mata ciki, don wallahi azim ba za a liƙa wa babana cikin shege ba, tunda dai na san ko giya inyamurai yake sha ba zai aikata komai da wannan abar ba. A lokacin da Abba da Hajiya Umma har ma da mama suka runtse idanuwansu tsabar bakin cikin jin kalmar da ta furta a ƙarshe. Wani irin numfashi mama ta dinga saukewa mai haɗe da tashin hankali, jikinta na ɗaukar rawa, ta buɗe idanuwanta ta zuba wa Ummita tana kallon ta, ƙirjinta na dokawa, tabbas ciki ne a jikinta. Anti da ranta ya fi na kowa ɓaci ta ce, haba Hajiya Inna, ta tana ya mace da aurenta zaki ci ina ta samu ciki? A matsayinki na babba bai kamata ki yi wannan tunanin ba, sannan ba abun mamaki ba ne a ga ciki a jikin Ummita, bare har ki dinga danganta jikarki da cikin shege. Ummita ta matso kusa da anti ta riƙo hannuwanta, duka hawaye na zubowa daga idanuwanta. Anti ki fahimce ni, wallahi bani da ciki. Dan Allah kar ki yarda da maganar Inna, wallahi sharri take son min saboda ba ta sona. Bancin haka ta ina zan samu cikin? Ta gidan uwarki da ubanki, shegiya mai kan maciji. Wallahi idan baki faɗi inda kika kwaso wannan abun kunyar ba, sai kin bar gidan, sai kun bar gidan ɗana yau ɗin nan ba gobe ba. Irin tsiyar, irin jaraba kawai, irin tsiya, irin jaraba, irin dana sani, har kullum ba zan taɓa daina dana sani da baƙin ciki ba da auro uwarki da aka yi. Kallon Inna Ummita take, hawaye na ci gaba da gangaro mata, jikinta na mazari tamkar mai jin sanyi. Jiki a sanyaye ta riƙo hannun Ummita cikin nata saboda rawar da jikinta yake. Ki kwantar da hankalinki saboda cikin jikinki zai iya samun matsala. Ummita ta yi saurin girgiza mata kai, wasu sabbin hawaye na gangarowa bisa kuncinta. Ba zan iya ba, ba zan iya kwantar da hankalina ba anti. Ki taimake ni, duk abun da zai faru kar ki bari abba na ya saki mama na, gara ni ta saya Ma'aruf ya sake ni. Shikenan, amma ki yi shiru, ki natsu, ki bar kukan nan haka. Bari na kira wanda zai raba wannan gardama domin inna ta tabbatar da gaskiyar lamari. Wa za ki kira? In ji cewar Hajiya Inna da magana ta kai wa kunnuwanta ziyara. Ma'aruf zan kira don shi ne ma wanda ma zai faɗi uban cikin, domin shi ne ya fi sanin daga ina cikin ya fito. Nashi ne koko akasin haka. Ke Salama, ki fita daga idanuwa na na rufe fa. Ke ma an koya miki munafurci da makirci ko? In ba an koya miki munafurci da makirci ba, ya ina magana kuma na sa a kira ki domin ki san halin da ake ciki, ki zo kina min wani iskanci a nan. Na kira ki a matsayin ki na diyar ciki na shine dan munafurci zaki daure wa ƙarya gindi ki ce wai sai Ma'aruf ya zo. Yaron da kin san halinsa ko cikin ba nashi ba ne ma haka zai kakkabe ya kagaba ma kanshi. Wallahi kar ki so ma kiran shi, dan ko an kira shi cewa zai yi nashi ne. Ni kuma ko sama da ƙasa za su haɗe ba zan yadda a liƙa masa mugun iri ba. Ke dai kan ki tambayi uban da ya mata ciki kawai. Nan take zuciyarta ta ɗauki Ummita ta saki hannun anti ta yo gurin inna da ke tsaye tana yatsina fuska. Wai Hajiya Inna, me na kashe miki a rayuwar duniya? Me ni da mahaifiyata muka tsare miki a rayuwa? Wace iriyar tsana ce wannan? Wace iriyar ƙiyayya ce haka? Idan ma kina tsanar mahaifiyata dan ta kasance yare, ni fa me ne miki tunda dai daga tsatson ɗanki na fito? Ba kya so na, ba kya son gani na cikin farin ciki ko? Kin fifita sauran jikokinki a kaina, kin fifita bare a kaina. Me ne miki? Ban cancanci ki tsane ni har haka ba, saboda ni ɗin jininki ce. Ke kika haifi mahaifina, kina ƙin mahaifiyata amma ita tana son ki kullum. Mahaifiyata tana yi miki biyayya, tana gudun ɓacin ranki, duk abin da kike mata ba ta taɓa ɗaga idanuwa ta kalle ki, bare ta furta kalmar ta gaji da ke. Hajiya Inna, ya kamata a ce an rangwanta mata wannan ƙiyayyar da kike nuna mata, wacce ta ja nima ta shafe ni. Kuka ta sake sosai ta fashe da shi, ta faɗa jikin Hajiya Inna, duk magana da ta zo bakinta mama ta ƙaraso gare ta cike da sarewa. Ummi take shiru, bana son sake jin bakinki, idan kika sake faɗa wa Hajiya Inna wata kalma ba zan yafe miki ba duniya da lahira. Ta ƙare magana tana zubar da ƙwalla mai zafi, tana jin wani ƙirjinta na iya zafin da ba za ta iya ɗauka ba. Ta ci gaba da ɗaukar wannan nauyi, dole ma ta bar zuriyar Hajiya Inna a yau. Dole ta haƙura, ko da kuwa hakan zai zamo sanadiyar rasa rayuwarta gaba ɗaya ne, ta yanke wannan hukuncin dole kawai ta haƙura. Baka jin sautin komai a falon sai na shishshekar kukan Ummita. A hankali maman ta isa gaban Hajiya Inna, zuciyarta na zafi. Ki haƙuri Inna, dan Allah ba zan sake ba. Dakata. Hajiya Inna ta katse ta tana kallon ta shekege. Ni za a kawo gulma da munafurci da tsigudidi da annamimanci wanda aka gada, sai da yarinya ta gama ɗebe min albarka sannan zaki ce baki yafe ba. Allah ya sa ki tsine mata karewar rashin yafiya. Wannan ba matsala ta bace, matsalar ki ce da ita ke kaɗai gare ki. Ciki kuma sai dai ku san yadda zaki yi da shi, dan wallahi babana ba zai amshi cikin nan ba, domin ba nashi ba ne. Hajiya, Abba ya kira sunanta. Ban ce ka saka baki ba, idan ka yi kuskuren saka min baki zan tsine maka wallahi, idan kuma ka fi buƙatar tsinuwan tawa ne bismillah. Take Abba ya ja bakinsa ya yi shiru, gumi na ci gaba da tsatsafo masa ta ko'ina a jikin shi. Bai taɓa baƙin ciki da nadamar kasancewar Hajiya Inna mahaifiyarsa ba sai yau. Zuciyarsa zafi take masa, a hankali gefen bakin shi da kanshi ya soma sarawa, ya kai hannuwansa ya dafe goshinsa, yana jin wani irin zafi mara misaltuwa. Ya Allah, wannan wace irin uwa gare ni? Allah ka ga halin da nake ciki, Allah ka kawo min ɗauki da gaggawa. Haba Inna, abun da kike yi san ma bai dace ba, duk fa abun da kai na alkhairi ko sharri kanka kaiwa ba wani ba. Sakayyar duniya kuwa tun a nan duniya yanzu ake rama mutum. To zage ni, zage ni a gaban su su ji daɗin zagina, dama ai ku ne kuka fara ba da ƙofar zagina a gidan nan. Ku da na haifa kun zage ni, waye ma ba zai zage ni ba? Ku ci gaba da zage na har Muhammadu Abdullahi Mahadi ya bayyana. Allah ya sa kuma Allah ya sa kuma kun haifa, duk abin da kuka min shi za a yi muku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suke furtawa gaba ɗayansu, jikinsu na ɗaukar rawa tare da zubewa a gaban injiniya.
Yayi ƙoƙarin riƙo hannuwanta ta fisge a fusace, haka ma anti. Kar ki so ma kai hannuwanki a jikina, ke kaɗai Allah ya bani mace a cikinsu, amma ba kya da amfani a gurina. Har ki tsaya a gaban waɗannan kina faɗa min ina faɗa, ai ke kika ba wannan ja'irar matar zagina. Ku ci gaba, ku ci gaba da zagina, kar ku daina. Ta ƙarasa magana tana zub da ƙwalla. Katse ta anti ta yi, ki wa Allah, ki wa girman Allah, ki yi haƙuri inna, ki fahimce ni. Wallahi wannan cikin na jikin Ummita na Ma'aruf ne shi. Dakata, Allah ya isa, ban yafe miki ba tunda kika ce cikin shi ne, kuma kika sake cewa cikin jikinta nashi ne, na rantse da girman Allah zan tsine miki salama. Sai na tsine miki kika ƙara furta cewa wannan cikin jikin nata nashi ne. Kai danganta sunan shi da cikin ma sai na tsine miki albarka. Babu abin da Abba da injiniya suke furtawa sai kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idanuwansu ya rikide yayi jazir, ita kuwa Hajiya Umma ba baƙin ciki da takaici ya hana ta magana, ta juya ta kalli inda Suhaima ke tsaye kamar wata photocopy tana kallon ta, kowa tana ta gagara magana. A matuƙar fusace ta ce, tsayuwar me kuke yi wa mutane? Ana maganar family issue, me naki na tsayawa? Maza kama gabanki. Ta ƙarasa maganar da tsawa. Tsawar da Hajiya Umma ta yi ne ya dawo da ita hayyacinta, take jikinta ya koma rawa simi simi, ta ja jikinta a sanye ta fice tana addu'ar Allah ya sa cikin ba na Ma'aruf ba ne, dan idan cikin ya kasance nashi ne wallahi sunan shi zubabbe. Tana fita Umma ta bar falon ita ma zuwa nata falon. Ko sekon 2 ba a yi da fitar Hajiya Umma ba sai ga Ma'aruf ya shigo. A tsanake a natse yake kallon kowa ɗaya bayan ɗaya, sanye yake da blue jeans, black blue black da t-shirt ja mai kwala. Yayin da kwalar ke zagaye da kalar blue black da baƙin hannun rigar kamar yadda wandon jikinsa yake. Kallo ɗaya ya musu ya fahimci kalar tashin hankali da suke ciki ba na misaltuwa ba ne. Gaba ɗaya ya mai da hankalinsa akan mama saboda fahimtar da ya yi kuka take. Da idanuwan shi ya soma tambayar ta abin da ke faruwa, ba ta iya ce masa komai ba har sanda ma ya mai da idanuwan shi akan Ummita wacce ta dawo tamkar wata zautacciya tana sambato. Anti ta kira sunan shi a tsanake, babana. Ma'aruf ya waiga a hankali zuwa inda take durƙushe gaban Hajiya Inna. Ka samu guri ka zauna. Ya kasa bin umarnin anti dan babu abun da yake son ji sai abun da ya sa mamansa kuka da fat lion ɗinsa. Kusan minti 10 Ma'aruf ya ƙi zama yana tsaye ƙirjinsa na dukan tara tara. A hankali anti ta soma magana kamar haka. A halin yanzu Hajiya Inna ta ga ciki a jikin matarka. Shi ne take son sanin cikin waye a jikinta. Naka ne ko akasin haka? Falon ya sake ɗaukar shiru, baka jin motsin komai sai na shekar kukan Ummita, kowa so yake ya ji abin da zai ce. Ya tsura wa Ummita idanuwansa cike da tausayawa, ita ma ta zuba masa raunannun idanuwanta ta yi wanda suka karaya cike da tashin hankali. Ka yi shiru kana kallon mutane, cikin waye a jikin matarka? In ji cewar injiniya ya yi maganar a fusace. Kar ku matsa masa, ku gigita shi ya faɗi abin da ba daidai ba. Kai babana, kalle ni nan ka faɗa min cikin jikin Ummita na waye. Ya sake yin shiru yana kai hannuwansa bayan ƙeyarsa ya tsotsa, yana mai tsananin jin kunyar mama da ke gabansa wacce ta langwabar da kanta idanuwanta cike da ƙwalla. Kar ka cuci kanka, ka faɗa min gaskiya, duk da na san cikin nan ba naka ba ne, amma zan so na ji daga bakinka. Idanuwansa ya ɗauke akan mama ya tsaida akan Hajiya Inna. Nawa ne Inna, cikina ne a jikinta na tsawon wata 5 da sati 2. Wata iriyar zabura Hajiya Inna ta yi daga zaunen da take ta miƙe tsaye tana duban sa jikinta na rawa. Cikinka? Lumshe mata idanuwansa yayi tare da ɗaga mata kai alamar eh. Shikenan Hajiya Inna, kin ji gaskiyar lamari daga bakin ɗan tas tas kake ji akan kuncin injiniya da ya soma magana ta gaggaura masa mari. Yayi saurin zaro idanuwansa waje tare da dafe kuncinsa. Kai na tambaya dan ubanka? Ko da kai nake magana? Ta yi maganar a fusace sannan ta dawo gaban Ma'aruf ta tsaya kyam tana huci. Kai, kalli cikin ƙwari idona ka sake maimaita abun da ka faɗa yanzu. Dakewa yayi yana kallon ta cike da daƙiyar zuciya ya ce, Allah inna, cikina ne a jikinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gidan uban waye kai mata ciki? Ɗaukar ta kake zuwa hotel ko me? Ya watsa mata harara. Ta ya za ki min irin wannan tambayar ni da matata ta sunna? Ko ma a ina na yi mata tunda dai na ce nawa ne ba shi kenan ba? Ni fa bana son matsala da damuwa. To me ma abun da tara mutane kan ɗan wannan abu saboda Allah? Kamata yake kira ni ni da ke na fahimtar da ke ba wai.
Ya yi shiru ya kasa ƙarasa maganar saboda idanuwan mama da ke yawo a jikinsa. Don tun da ya soma magana idanuwan ta ke kansa, sai da ta yi shiru sannan ta sunkuyar da kanta tsabar kunya da farin ciki da ya lulluɓe ta. Ta dinga jin kamar ma ƙasa ta tsage ta shige ciki, sai dai kan me yasa Ummita za ta ƙaryata maganar a lokacin da ta tambaye ta? Me yasa za ta ƙaryata Hajiya Inna alhalin ta san gaskiya? Don ta yaya za ta yi ciki ba tare da ta aikata abin da zai sa cikin ba? Kasancewar abin nan ɗin sai an yi shi ake samun ciki. Har da rantsuwa akan bata da ciki. Kai ɗan yau sai dai kan ka bar shi kawai. Ta faɗi haka ne a cikin zuciyarta domin abun ya ɗaure mata kai matuƙa gaya. Ummita kuwa wani irin shock ne ya kama ilahirin jikinta, ta tsaya tamkar wata wawuya tana kallon bakinsa da yake musu bayani cike da mamaki. Take Hajiya Inna ta rusa ihu da kuka a lokaci ɗaya. Abba da injiniya kuwa hamdala suka dinga yi a cikin zuciyarsu tare da bawa Hajiya Inna haƙuri. Katse su ta yi cike da masifa, ku daina bani haƙuri munafukan banza kawai. Ta yi maganar kamar wata zautacciya a lokacin. Ina yi ma wa ɗaukacin musulman duniya barka da shigowar watan azumi, watan Ramadan. Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin ibada, Allah ya yafe mana kurakuranmu. Sadaka, ciyarwa, tausayi, ƙauracewa munanan ababe. Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin daidai. Sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.